To madalla masu sauraron shirin Kaddara, barkanmu da warhaka, inda za mu ɗora a ciki. Asma'un taku ce dai, Asma'un gida gida Universal Baby na taku ta garin Minjibir, ta wato garin Mai Aduwa Mai Gatari, kuma Asma'un Kwanar Jaba, Asma'un Rimin Keɓe, Asma'un Gujungu. To yau ga ma Allah ya kani ba da kuɗi ba, Allah ne ya cillo da ni kyauta. Duka saboda darajar bazawara mai motar ruwa. Kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka gwangwaje, muka yi raha, mun ji inda ta tafi raka mai gidan nata wanka, daga nan kuma aka rasa wanda ya ɗauki, aka sace wando.
Na ma tuno waƙa.
To me ya ci gaba da faruwa daga wannan lokaci?
Anta Asma'u, mun na je daman tun da nake gidana ni kaɗai, in zai yi wanka ni nake yi mishi wanka. To ganin lokacin nan ita aboki ya zama mu ɗaya bata nan, ta fita.
To.
Ta fita unguwa, yara kuma duk sun tafi makarantar dare, ita kuma tana ɗaki. To labulanta irin wanda idan ka kashe wutar ɗakin ka, in dai tsakar gida akwai haske zaka iya ganin abin da yake faruwa a tsakar gida.
Kai ba zai ganka ba.
Shi kuma na tsakar gida ba zai ganka ba. To shi kuma da ya ga haka yayi tunanin ma yana ga tayi bacci. Da na kai ruwan sai ya biyo ni, tunda mun rufo ban ɗaki ba mu san wa zai shigo ba. Anta Asma'u, sai aka lallaba aka je aka sace wando. Da aka je aka sace wando, shi kuma akwai wani mitin da za su yi. Yana zuwa kayan yake da niyan mayarwa, nan da nan ya ɗauki kayansa isaka, ya ɗauko rigarsa isaka, sai ya rasa wando. Ya ce wanta ina wando na? Nace ni kuma ya zan yi da wandon ka? Ya ce ko kin ɗauke min? Nace ni ba na kai ruwan nan, kafin in kai ruwan ma baka cire kayan ka ba. Ka zo ka tadda ni.
To shi ne dai.
Ya ce to babu. Nace a duba a bayan ƙyaure. To saboda wannan ƙazantar da suke yi ta ruwa, ni ina da randar ruwa a ɗaki na. To sai nace duba ko ya faɗa kan murfin randa. I duba babu wandan nan, abu aka buɗe randa ba inda ba a duba a ɗakin nan ba.
Ko kuma da kuna can dama.
Eh, babu.
Ke ba ki.
Sai ya ce mata wance, ta ce na an, ya ce don Allah ba ki ga wando na ba. Ni kuma wando me zan yi da wando, ban gashi ba. A ina ka cire? Ikon Allah, to me za a yi da wandon naka?
To inna lillahi, wato wani abu ta dora.
Eh. Sai ya ce a ni fa na cire shi yanzu yanzu nan, ita wancan ba fa tana ban ɗaki na cire na bita.
Subhanallah.
To ka je ɗakin ka, ita ga makullin ɗaki na, tunda na da ban buɗe shi ba.
A'a.
To ina ga ya faɗa wani guri, aka fito da komai, an ta Asma'u, babu wannan wando.
Wando ya ƙi samu.
Eh, sai haƙura ya sa wani kayan, ya cire rigar ya ajiye ta. Ya tafi ita ya gama uzurinsa i dawo, ita waccan tana dawowa sai ko ita wannan ɗin ta tare ta. Kin san me ya faru a ɗakin wancan? Wai aka rasa wandon mai gida.
A'a.
To da kuɗi a ciki ne? Ice ba ko sisi a cikin wandona.
Ta.
Ni dai na zo na cire kayana ne ban gani ba. Sai ya ce to ba zai kuma sa rigar ba ma.
Eh.
Da safe aka je aka gaya mahaifiyarsa, aka ce ba a ga wandon wani ba, an cire a ɗaki na kaza kaza. Har da kuka na, Anta Asma'u, dan a lokacin sai na ga kamar ana faman a jujjuya magana.
Zance yana so ya a canza ko wani abin za ka yi da shi.
Eh. Sai kuma mahaifiyarsa ta ce Allah ya isa. Ranta ya ɓata, Anta Asma'u, da aka zo ana mai da maganan nan muka shiga cikin gidansu gaba ɗaya. Ta ce a ɗauko mata rigar, ba zai daɗa sawa ba, in ma wani abin aka ɗauka za a yi wa ɗanta, Allah ya mayar wa mai shi masifa da bala'i a kansa. Allah ya isa, kuma bata yafe ba.
To.
An sa mata ɗa a wani hali, an ta nuna ɓacin ranta dai, ta faffaɗi maganganu, ni tunda nake ma ban taɓa ganin ɓacin ranta ba irin wannan.
Ta ji haushi.
Eh, ta ji haushi. Ina kuka ta ce kakki wani damu, ki yi haƙuri, kakki damu, ko ma menene mai shi a kansa zai ƙare in Allah ya yarda. In ma ɗauka i zai wani abu a kansa zai ƙare. Sai ta Allah ya isa nan. To ita wannan abokiyar zamantawa wacce take gida abin ya faru, tana jin an yi Allah ya isa nan duk sai hankalinta ya tashi, sai ta fita ta bar gida.
To.
Shi kuma dama ya ce ba zai sake sa wannan riga ba. Kin ga a daddare aka yi abun, a washe gari muka je gidan na mahaifiyarsa ta yi wannan Allah ya isa. To kin ga ita ta riga ta sake fitowa ta baro mu a gidan. Ta fito ta sake barin mu a gidan, kin ga mu sai ta dawo gida. Da ta dawo kuma a ranar ne zan ƙara yin girki.
To.
To sai muka taho da ƙanwan mijin nawa. Ina aiki a can relar gidan. Sai na ce da ita ƙanwan mijin nawa, na ce je ki ɗaki na a bayan ƙyaure ki ebo min ruwa a randata.
Tana zuwa tana buɗe randar ruwan nan tace to ai wandan wannan randa ba ruwan randa ba zai ebu ba. Nace me isa me ta kuma? Tace to ai ga wandon wani a ciki.
A'a.
Nace wando a ciki ko gidan ban shiga ba dama da hijabi na yayin na sake ficewa.
Inna lillahi.
Sai ne cikin gida nace wanda tace na nace to kin ji wai an ga wandon wani a cikin randar ruwa. Tace dawowa da shi aka yi yanzu. To a ɗauko min wandon. To ita kuma waccan ana cewa an ga wandon sai ta faɗo ɗakin a guje. Sai ta tsamo wallahi anta Asma'u wandan ba zuba ike ba komai ba, amma da ganin wandan da aka zo aka buɗe randan ruwan za a cire wandan har ruwan randan ya canza kala, kuma da safe shi ya sha ruwan randan. Da shi aka dafa shayi, babu wannan wandan a ciki, wannan dan fitan da muka yi dan takin nan.
Ta dawo ta
Da alamu yadda kika san ruwan rubutu.
Ha, wannan abin dai naku dai sai a hankali.
Ruwan randan nan ya baki kirin mahaifiyarsa tun da na je gidan nan bata taba shiga gidan ba sai a wannan ranar ta shigo. Tana shigowa ta ga ruwan randan, na ce to ne randan nan na yi amfani da ita? Ta ce zaki a sa toka a wanke ta, a sa kanwa a wanke ta, ki zuba ruwa ki ajiye, wando dai ɗana ba zai sa ba. Ita waccan ita ta matse wandon ta shanya ta kuma kira shi a waya. Ta kyalkyale da dariya, wane ya ce na an ga wandon ka a randan wancan a bayan kyaure. Ya ce a randan da na sha ruwa? Ta ce eh. Ya ce da kyau. Tana ta dariya, oh wancan ashe dai aka ga wando a ɗakin ki. Ni dai a wannan yinin ranar ƙala ban iya cewa ba.
Duk da kin ga koma ba a yadda ba dai ko kai wannan abu dai ba.
Kin fahimta? To ita a wannan lokacin kowa ma ya dan fahimci an san dai abu a ɗakin ka to ko kuɗi ne in ka ɗauke ai kai ne a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ko? To shikenan sai ita mahaifiyarsa ta karɓi wandon ta haɗa da rigar ta ce ɗanta ba zai da sabo kuma sabuwa bai taɓa sa ta ba wallahi sai a wannan rana. To shikenan kin ga na fita daga wannan girkin. To shi kuma a ranar washe gari zai yi tafiya zai je wani gari kwana ɗaya zai yi ya dawo. To ya tafi nan da yamma muna zazzaune da mutane da yawa muna rela gidan, ita tana ciki tana wanki tana wanki sai cewa ta yi wance, sai na ce na'am. Oh a lokacin sati na uku. Sai ta ce oh yau satin ki uku fa a gidan nan, sai na ce eh. Ta ce gashi nan shiru ba wata hayaniya ba komai ba abin da yake faruwa. Ke da mai gida soyayya kamar ba za a mutu ba. Na ce ƙwarai haka zaki ta gani har abada. Na ce ke kin fi son ai hayaniya? A amma ma ai hakan ya fi mana daɗi. Gani ne dai an yi sati uku ba komai, shi yasa ni ma dan jin daɗi na faɗa. Kowa yana zaune a gurin yaji. Ni kan je in ga ita mahaifiyarsa, waɗanda suke zaune a gurin ƙannensa ma sun je sun gaya mata.
To.
Da na shiga gidan da daddare sai take cewa da ni ita mahaifiyar tasa ta ce na ji abin da wancan aka ce ta ce miki. Na ce i wallahi to ya za ka Allah ya haɗa ka zama da mutum sai haƙuri. Ta ce ko ma menene a kanta zai ƙare. Ta faɗa haka. To ni a wannan lokacin an ta Asma'u na samu ciki. Ina ɗan laulayi kaɗan kaɗan. Ba ni da lafiya. To wannan tafiyar da iyi dawo to ni kuma tunda ta faɗi haka sai na daina sakewa da ita ma mai wasa mai dariya. Da ya dawo a ranar da ya dawo sai ya ga ba ma wasa da dariya da ita sosai. A wannan lokacin shi kuma bai tambaye ni ya ce me ya haɗa ku ba, kin ga da zan gaya mai abin da ta mun. Ni kuma ina tsoron kada in ce da shi matarka ga abin da ta gaya min tunda ba a gabansa aka yi ba ya ga kamar na zo gidansa. Ina so in rinka fito masa da wani abu da ba shi ba ne ba. Sai ban gaya mai ba. To yana kallon mu a wannan yanayin to akwai yarsa ba ta da lafiya za a je asibiti duba ta. Sai ta ce ita tun da ya ba da kuɗin mota za mu tafi mu uku. Sai ta ce ita ba za ta je da mu ba, ita a bata kuɗin motar ta za ta bi wasu 'yan unguwar.
To.
Su tafi. To ita kuma ɗaya abokiyar zaman tamu sai ta ce za ta je ta kai yaron ta gurin mai magani, ni in yi girki har da na dare. In ya so in ta dawo sai mu tafi kawai, ko da yaushe muka dawo an gama abinci. To ita kuma tana wanki, na hana ta wannan kuɗin ba bata kuɗin da ta ce a bata ita za ta bi 'yan unguwa ba. Sai ta shiga maƙotan gidanmu. Da ta shiga gidan maƙotan gidanmu sai ta ce ni na daina yin magana da ita, bana shiga harkar ta, da ɗaya nake magana. Ita kuma makociyar tamu sai ta shigo take cewa haba wancan ana zaune faran faran muna wucewa mu gan ku a relan nan kun sa MP kuna ta kiɗe kiɗe kuna wasa.
Kiɗe kiɗe kuke?
Eh.
Da kyau.
Kuna wasa kuna dariya gida gurin ban sha'awa, amma kuma yanzu wancan ta zo ta ce da ni ba kya mata magana. Na ce ita ta je ta gaya miki tana zaune a gun? Sai ta ce eh. Sai na ce to shikenan tunda haka ta ce. Na ce ba ke ya kamata ta gaya ba, gujin wajen mijinmu za ta kai ƙara ta. Au in gaya masa to baki isa ba dan kaza kazanki.
Ta ce miki.
Ita waccan din ta gaya mu sai ta fara zage-zage ta fara hayaniya, kuma duk kannansa suna zaune a gidan suna ji. Ɗaliban ce mata ba sai na ga hayaniya ta yawa sai na ce a ɗauko min hijabi na ni in shiga gidansu.
Ita mahaifiyarsa ba ta nan, tana asibiti da wannan yadda tasa da nace za mu je dubiya. Sai na shiga gidan, to kuma duk sun ji ma hayaniya, to kanwarsa ce a gida da yayarsa. Sai suka ce bari a kira shi a waya, aka kira shi aka ce mai ya zo matansa suna faɗa. Da wa da waye? Sai aka ce mai da wance da wance ne, amma wance ce ba ta da gaskiya. Saboda wance ma ita ta fita ta bar mata gida. Ita ta tada hayaniya kuma ta zage ta bata rama ba. Anta Asma'u da ya zo me ya kamata ya a matsayinsa na namiji wakili? Sai ya ce a ce da ni in dawo gida. Da na dawo gida sai ya ce duk ba ku da mutunci. Na tafi ina neman arziki na, kun zo kuna tayan min da hankali, ku neman hayaniya.
To.
Kin ga ya kamata ya tsaya ya ji a ina laifi yake, wanda yake da laifi ya masa hukunci. To bai yi wannan ba. Anta Asma'u bai yi wannan ba, kawai sai ya hau wannan faɗan. Ni kuma daman ta riga ina cikin aiki ina girki, ta zo ta dame ni da wannan hayaniya, na fita. Kan na zo daman tana wanki, na gaya miki. Sai ta zuzzubar da ruwan wankin a tsakar gida, ta kacaccala ko ina, na rasa ta ina zan kama aikin ma. To lokacin da ya zo yake wannan faɗin, ni kuma sai na ci gaba da yin aiki na. Sai ta fito, tana fitowa, to daman a zauren gidan ya tsaya. Tana fitowa ta zo gaban sa, kanta a tsefe yake, zani daban riga daban, sai wata yar singileti a jikinta. Sai ta sa hannunta bibbiyu a ka. Anta Asma'u ta rusa ihu. Na zo na same ta akan 'ya'yanta, zan tashe ta, zan kore ta, zan haɗa ta da mijinta, zan yi menene, ba irin sharrin da ban yi mata ba da na shiga cikin gida.
To.
Ni wallahi sai na tsaya ne saroro.
Ke ga ke sa ta ma.
Eh, kuka take tun ƙarfinta, tana doka kafar ta
Ana baki labari ko a littafi ko a
Shi kuma ta kuma sa idanta a cikin nashi. Ni ina tsaye, eh, sai kuma kasa kasa da faɗan. Sai na zo dama na tattara shara zan wuce ta gefensa, na ce zan wuce, ba za ki wuce ba. Ina magana saboda ke baki da mutunci, ba za ki tsaya ki saurare ni ba. Sai na ga to ni me na yi? Ni da aka zo aka zage ni aka ci min mutunci akan abin da ban fi in kama in zaune in tumurmushe ba, na rufa mai asiri. Tunda duk abin da aka yi shi za a nema a matsayinsa na mai gida. Na haƙura na jure, ni wallahi in mutum ya zagi iyaye na, Anta Asma'u, ji nake yi komai ma zan iya maka.
Gaskiya ai zagi.
Ya nemi ciwo. Na haƙura na ƙyale shi, na ƙyale ta, yi wannan masifar, sai na ajiye shara a gefensa, sai na koma ɗaki na. A tunani na ai zai neme ni, ke me ya haɗa ki da ita, ke me ya haɗa ki da ita. Ya ji mai gaskiya, ya ji inda babu gaskiya. To bai yi wannan ba, sai na koma ɗaki. To na gaya miki ya bani kuɗin motar mu. Sai ya turo ta wai je kiki ce da ita ta bani kuɗin mota ta, an fasa tafiya unguwa.
Ita ɗin kanta.
Eh, ni kuma Anta Asma'u sai naga sanda ibana ai ba ita ituro ta bani ba. Kuma ni kenan ba zai ce da ni wanta bani kuɗi na ba, sai ya sa wata ta zo ta karɓa. To da ta zo ta ce da ni ya ce ki dawo masa da kuɗin sa. Ke da ba kya gun kin tanka na tanka.
Kika yi banza.
Ne kamar ban san ma da mutum a gurin ba. Sai je sai ta koma ta ce na yi mata magana ta ki magana, ta ki magana.
Mata mata.
Anta Asma'u sai ya ce mu je. Sai ya sako ta a gaba.
To.
Yana zuwa, ke wancan na ce ki bani kuɗi na, kika ce ba za ki bayar ba. To ni wannan ke wancan nan. Wallahi Anta Asma'u shi ma ban ɗago ba ma, dama na riga na kwanta na kifa kaina. Ban ɗago ba ma balle in kalle shi in ji me yake cewa. Sai ya dura ashir kaza kaza kaza. Ni zaki wa haka, zaki san da ni kike zancen, wallahi rigiman nan ta dawo kaina. Zaki san ni kika yi wa haka. A gaban ta fa. Ga wacce ta yi laifi. Amma ka ƙyale ta ka zo kuma kana yi wa wacce ba ta da laifi hayaniya. Ni kuma ban yi mai magana ba, yi magana ta fi 100. Ban ɗago kaina ba saboda idan na ɗago zan yi magana Anta Asma'u zagin da yake yi min zan iya ramawa, saboda lokacin abin ya riga ya, in kuma ban rama ba zan iya tsalle in dira a wuyan shi.
Ki casa.
To kin ga maganin kar a yi ai kar a soma. Kuma dama a cikin gida sun gaya mai in ya dawo yana masifa ka in ce komai. Saboda jira ake yi a ga kiris.
Ta.
To ni kuma sai na yi amfani da wannan maganar, ban ce mai ƙara ba, i gama masifarsa, i gama zage-zagen shi, ya gama ɗure-ɗuren ashar. Ni ba 'yar arziki ba ce ba.
Subhanallah.
Kin ga iyaye na ne mutanen banza ko? To shikenan ya kama hanyar sa ita tafi. Na fito na ƙarasa girki na da zan ƙarasa, na zuba mata abincin, ta ce bata ƙoshi ba. Ta zo ta ƙara ci, ta yi wanka, ta ɗauko doguwar rigar ta wata koɗaɗɗiya ta saka, sai ƙaƙas ƙaƙas ƙas tana cin cingam.
To.
Ta Asma'u tana raye-raye, dama kuma ita irin matan nan ne masu waƙe-waƙen jaraba da habaici. Ko yaya ta ga irin tsakaninki da mijinki kamar irin an ɗan samu canjin nan, sai waƙe-waƙe ko in ta karɓi girki. To komin dare in mijinta ya mu'amalance ta, wallahi ta nuna muku alamar ita fa yau ita ce da gidan.
Na rantsa da Allah sai kiga ta fito cikin dare fa tana waƙa wai uku so uku ne. Tana rairaye da ne da na sanin haɗa da su. Da aka yi. Ni ga ni ba na ma son ni wallahi ma in kawo kaina inda zan ga abin da zai dame ni, saboda ni abu ya tsaya min a rai. A baya na ba ku labari da na ga mijina da aboki ya zama na, wannan abin ya tayar min da hankali. To wallahi tunda aka haɗa mu da su, tunda ɗakin shi daban zuwa ake yi, to duk abin da na san zai sa in ji wani abu da zai dame ni ya canza min tunani na, bana kai kunne na gurin. Kuma na gaya miki duk abin da ake a ɗakin sa zan iya ji a ɗaki na. Na gaya miki wannan.
To ya kike?
To in ya zama na ranar da girkin su ne, an ta Asma'u iyafis nake sa karatun Kur'ani in sa kunne na, a haka Allah ya kawo min bacci. Ba na kai kaina inda zan sa wa kaina damuwa.
Gaskiya mata da miji ai ba.
Yawwa, saboda kin ga dole zaka ji kishin mijinka, ko ba haka ba ne ba? Kuma ni da mun irin wa'annan abubuwan tayan min da hankali na yake yi. Duk sai in ji kaina ya min nauyi. To ita komai dare in kika ji ta tana wannan waƙe-waƙen, tana bol da bokiti, tana ɗiban ruwa, tana sheƙawa. Yanda kika san wanda take wanke rago. Ita dole ita irin ƴar tashin hankali da safe ma kuma ta fito tana ta iya shege iri-iri, ta saka ɗan wando kuma igata da yara. Ta fito ta abubuwa iri-iri. To an ta Asma'u ranar girki na ne. Na gama abin da zan yi, to na gaya miki can suna asibiti, to sai Esther ma ta tashi ba ta da lafiya, jikinta ya tsanani. Za a kai ta asibiti. Aka kira shi aka ce jikin Esther ya matsa, za a kai ta asibiti tana suma. Sai ya zama aka haɗa ga Esther ga yayarsa a asibiti ɗaya. To a gidansa ana buƙatar mace ɗaya, ita kuma uwar yarinyar tana goyon yaro shi ma yana da pneumonia, ba zai yiwu a kai shi asibitin nan ba. Sai aka ce a cikin mu direct ma cewa tai ka turo wance ta zo ta zauna da wannan yarinya. Sai ya ce ba za ta zo ba, ni ba zan zo ba. Kin fahimta? Da izo sai ya kira ita wannan din a waya, iya da fa namba ta kuma da waya a hannuna, sai ya ce a ta gaya min in dafa ruwan zafi. Ta zo, ya ce ki dafa ruwan zafi ba irin shayin ran nan ba da kika yi mai yaji haka ya ce. Ya ce bai ji daɗin shi ba, ita ma to bata san ba shi zai sha ba. To dama ina da ruwan zafi a plus, sai na ɗauki Lipton na jefa a ciki. Ya je ya same ta a ƙofar ɗakin ta yake mata magana, wance yana magana nan irin kamar ya goya ta.
Eh, shi ma.
Irin a ƙuntata min ɗin nan. Sai na fito na ce mai ka dawo? Saboda ni ai ɗazu ya min magana ban mai ba. Kin ga ya yaga ni. Sai na ce mai ka sai a dafa shayi amma ba ba siga. Bai min magana ba, sai ya ɗauki 1000 sai ya bata, ya ce wancan ita ce na an ki bayan a siyo siga gwangwani ɗaya canjin kiriki. Ki zo kuma ki same ni a ɗaki na. Za mu yi magana. Sai na ɗauki ruwan zafin na cikin filas ɗin sai na kawo sai na ajiye mata a ƙofar ɗaki. Su kuma a gidan ma ko filas ɗin shayi ba su da shi. Komai ba su da shi. Sai na ɗauki filas ɗin na ajiye mata a ƙofar ɗakin ta, da ta fito sai ta ɗauki filas ɗin sai ta yi ɗakin sa da shi. Ashe ce mata yayi ta shirya za ta je ta zauna a asibiti. Ita kuma baƙin cikin rayuwarta ba ta so, ta fi son ma a ce ni in tafi su zama daga ita sai shi a gidan.
Ta ida.
Kin ga kuma nan sai ita za ta tafi. To a wannan lokacin abokinsa wanda suka je garinmu ya wakilce shi aka ɗaura mana aure. Na biyun nan ya zo, da ya zo sai na shiga na mai sanda zuwa a ɗakin sai yake a zaune. Sai na ce mai in ba za ka tafi da wuri ba wani za mu yi magana. Sai ya ce da ni to lafiya antuwance? Sai na ce mai lafiya kalau, za mu dai yi magana. To a lokacin ni ina zaune a ɗakin, ita kuma sai ya kira ita waccan ɗan. Da ta zo sai ya ce mata ta ɗauki ‘yarta ta tafi da ita, wannan wacce na ce miki ne mata wankan nan. Ta tafi da ita ta ba wata yayarsa, ita za ta je ta zauna a asibiti, sauran yaran gidan kuma ta bar su a gidan 'ya'yanta. Ɗayan shi baya iya bacci shi kaɗai, yaya za a yi tunanin ta kinga za ta tafi za mu kwana da shi. To ba zan kwana da mijina ba, za a kwana da ɗanta. Sai ta ɗauko ɗan ta kawo shi ɗakinsa ta kwantar da shi. Da ta kwantar da shi a ɗakin sai ya ɗauki kuɗin mota zai bata. Ta Asma'u shi iya zaune kuma ba gado ba ne, katifa ce. Wallahi da ta yi rubda ciki ta karɓa. Wai biyayya ce ta tsugunnu. Aka kwanta aka ce to an gode. Allah dai ya ƙara buɗe, Ubangiji ya tsare mana kai, ya kare mana kai a duk inda kake. An ta Asma'u bo ni ake yi wa ina zaune.
To a wannan abin da ifa da shi ma abokinsa ya dan fahimci wani abu tun ma kafin in ce zan yi magana. To ta tafi, sai na je na rufe gidan, sai nake karanta wa abokinsa abin da yake faruwa. Na ce amma ga abin da wane ya min, ni ma na san a matsayina na matarsa ban kyauta ba ya zo ya neman magana. In yi masa magana, na ce amma zagin da ya yi, in ne magana komai zai iya faruwa. Na ce amma yanzu daga ni sai kai ne. Maganar da kai min ban maka magana ba, dan Allah dan annabi kai haƙuri ka yafe min. Ba zan ƙara ba, amma abin da aka yi min ba a kyauta min ba, kuma kai ka zo ba kai bincike ba, kuma ni sai ka turo ta karɓi kuɗi a guri na, ni da kai ka bani wancan da amin da kuɗin nan na hana ku fita unguwa, ba shi kenan ba. Na faɗa wallahi ba zan haƙura ba.
In bai haƙura ba, mu mun haƙura tun da lokaci ya cin mana. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.